ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyar a karatun Khulasatul Targhib, a karatun Khulasatul Targhib, ingantattun hadisai waɗanda aka ciro daga littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Munziri, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Muna cikin hadisi na farko, hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Za mu ci gaba a shafi na 11. Wannan darasin yana karantar da mu falalar halin kirki. Allah ka samu iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wasu mutane guda uku waɗanda wani dutse ya toshe kogo da suke ciki. Na farkonsu ya yi tawassuli da fifita iyayensa akan iyalansa. Na biyu ya yi tawassuli da ƙoƙari da ya yi wajen barin zina. To daga nan za mu ci gaba. Ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ƙala salisu, kuma na ukun wanda shine na ƙarshe ya ce, Allahumma inni sta'ajartu ujara'a, ya Allah, lallai ni wato na saka wasu leburori su yi min aiki. Idan aka ce ujara ana nufin leburori. Ya taɓa sa wasu leburori su yi masa aiki. Fa'a'ataituhum ajrahum, sai na ba su ladansu. Gaira rajulin wahidin, in banda mutum ɗaya, taraka alladhi lahu, shi wannan mutumin sai ya bar hakkinsa. Idan aka ce allazi lahu, wato hakkinsa. Wa zahaba, wannan mutumin sai kama hanya ya tafiyarsa. Ya saka wasu leburori su yi masa aiki. A wannan riwaya ba a gaya mana wani aiki za su yi ba. Leburorin nan sun yi aiki kuma ya biya su hakokinsu, amma mutum ɗaya daga cikinsu fa ya bar haƙƙin nasa ya yi tafiyar shi. Fasammartu ajrahu, Sai na jujjuya ladarsa, wato ladar aikin da za a biya shi. Shi wannan mutumin yake ba da labari, ya ce sai na dinga jujjuya wannan ladar, ban aje masa ita ba. Hatta kasurat minhul amwalu, har sai da dukiya ta yi yawa ta dalilin wannan ladar aikin nasa. Ya yi ta jujjuya wannan dukiya, a wannan ladar aikin nasa, har dai aka samu dukiya mai yawa ta dalilin shi. Faja'ani ba'da hinin, sai gashi mutumin ya zo gare ni a bayan wani lokaci. Idan aka ce ba'da hinin, ana nufin ba'da waqti min zaman. An samu wani lokaci, bai gaya mana yawan shekarun ba ko yawan watanni, illa da ya ce an samu wani lokaci kafin nan sai wannan mutumin ya dawo. Dama a lokacin da ya tafi bai ce ya yafe ba, ya dai ki karɓar ladansa ne, ya kama hanyar sai tafiya shi. To a lokacin da ya dawo, faƙala, sai ce, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajri, ka bani ladana. Addi ilayya, wato ka dawo min da wannan lada na aiki na wanda na maka a shekaru da suka wuce. Faƙultu lahu, sai na ce masa, kullu ma tara, duk abin da kake gani a filin nan, min ajrika, ta dalilin ladar aikinka ne aka same shi. Min al'ibili, kama daga raƙuma, wal baƙari, da shanu, wal ganam, da awakai, wal raƙiƙi, da bayi. Kaga an samu dukiya mai yawan gaske ta dalilin wannan ladar aikin. Mutumin da ya dinga jujjuya wannan ladar aikin, sai aka samu raƙuma, shanu, awakai, bayi. Wato akwai bayi waɗanda suke hidimar wannan dukiyan, su ma daga cikin dukiyar aka sayo su. Faƙala, sai ya ce, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, la tastahzi'u bi, kada ka zolaye ni, kada ka min zolaya. Saboda ai ladar aikinsa bai wuce wani ɗan kuɗi ne kaɗan da aka yi za a bashi ba. Sannan gashi ana nuna masa raƙuma da shanu da awakai da bayi. Kada ya zamanto akwai isgilanci a tsakanina da kai. Faƙultu, sai na ce, inni la astahzi'u bika, ni bana zolayarka, ba zolaya ba ce. Fa akhazahu kullahu, sai wannan mutum ya ɗauki dukiyar gaba ɗayanta. Idan aka ce fa akhazahu, ya karɓa, ya karɓi dukiyar baki ɗayanta. Fastaqahu, ya kora shi, ya kora dukiyar gaba ɗaya. Falam yatruk minhu shay'a, bai bar komai ba. To wannan kalma ita take nuna cewa wannan mutumin ba shi da kirki. Wato abin da ya sa shi wannan mutumin ma yake ba da labari kenan, saboda ya yi tawassuli da wannan aiki nashi. Abin da ya sa ya yi tawassuli da wannan aikin, saboda akwai abin haushi a ciki. Amma da yake bai yi don mutumin ba, don Allah ya yi. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Domin duk riwayoyin da aka samu na wannan hadisi, babu wata riwayar da ta ce mutumin ya ce na gode, babu. Babu kuma riwayar da ta ce mutumin ya ce to tunda an samu raƙuma, awakai da shanu da bayi, don Allah ka ɗauki akuya uku maka ba ma yaranka. Ai ya kamata a ce ya yi haka ko don kara. Ce ga awakai guda uku ka ba ma yaranka, bai yi ba, bai kuma ce ya gode ba. Shi yasa in ka lura da kalmar da ya faɗa a nan, fa akhadahu kullahu fastaqahu falam yatruk minhu shay'a. Ya karɓi dukiyar gaba ɗaya, ya kora ta, bai bar komi ba. Ai yana gaya maka kenan, wato ko kyauta ma bai bar mun ba. To amma da yake bai yi domin shi ba fa, bai damu ba. Idan za ka yi domin Allah, ba ka duba halin mutane, Allah kaɗai za ka duba. Shi yasa ya ce, Allahumma ya Allah, fa in kuntu fa'altu zalika, idan na kasance na yi haka, ibtiga a wajhika, saboda neman dacewa da fuskarka, fafruj anna ma nahnu fihi, sai ka buɗe mana halin da muke cikinsa a yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fanfarajat as-sakharatu, sai dutse ya buɗe, fa kharaju yamshuna, sai suka fita suna tahiyarsu. To.
Wannan riwayar ta zo a Sahih Bukhari, tana babu man ista'jara ajiran fataraka al-ajira ajiru ajrahu. Wannan riwaya din shine hadisi na 2152. Akwai riwayar da ta zo kamar yadda muka faɗa, akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya yi ma wannan labari, babu hadisil gari, hadisi na 3278. Wato a cikin Sahih Bukhari an samu riwayoyi daban-daban, kuma waɗannan riwayoyi su suke baka fahimtar cikakken abin da ya auku a tsakanin mutumin nan da shi wannan leburan da ya masa aiki. A wancan riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma kuntu rajulan," ya Allah ka sani ni wani mutum ne wanda na kasance kana li ajirun, ina da wani lebura, amila li ala faraqin min uruzzin, ya yi min aiki akan zan bashi wani daro na shinkafa. To kaga wannan hadisin muka karanta babu wannan kalma. Wato ashe abin da suka yi aiki yarjejeniya, sun yi yarjejeniya da wannan mutumi, idan ya masa aiki zai bashi daro guda na shinkafa. Shi ake nufi da alfaraku, mikyalun ya sa'u thalathatu asu'in, wani madaukin abinci ne wanda yake ɗaukan kamar sa'i 3, saboda haka kamar daro ne. Wato yarjejeniyar da aka yi, idan ya masa aiki zai ba shi wannan shinkafa. Fa zahaba, mutumin sai ya tafiyarsa, wata rakahu, ya bashi. Kaga ba mu ji dalilin da ya sa ya bar aiki, ya bar wannan kuɗi nashi ya tafiyarsa ba a waɗannan riwayoyi guda biyu. To amma nan ma sai ya ce, wa inni amattu ila dhalika al-faraq, na dubi wannan wato daro na shinkafa wanda shine ladar aikinsa. Kaga kenan ba akan kuɗi aka yi ba. Don haka Ibn Hajar ya ce wannan yana karantar da mu babu laifi ka yi yarjejeniya da mutum zai maka aiki, ba kuɗi za ka ba shi ba. Kamar misali, wani zo ka min aiki, zan baka mudu 2 na hatsi. Wannan ba laifi ba ne, saboda hadisin abin da ya tabbatar kenan. To da ya tafiyarsa sai na ɗauki wannan daro na shinkafan, fazara'atuhu, sai na noma, ya yi nomansa, wato ya mai da shi iri. Fasara min amrihi, sai ya zama ta dalilin al'amarin wannan shinkafar, an nishtaraitu minhu baqaran, sai da na sayi shanu da kuɗin. Wa annahu atani ya tulubu ajrahu, ana nan sai ga wata rana mutumin ya taho yana neman ladansa. Fa qultu lahu, sai na ce masa, i'mid ila tilka al-baqar fasukha. Wannan riwayar gaba ɗayanta abin da manzon Allah yake ba mu labari, babu awakan, babu raƙuma, shanu kawai ake ambata. Amma wancan riwayar ita ce ta haɗa kalmomin gaba ɗaya, shi yasa al-imam malamin nan ya kawo wannan riwaya a cikin littafin nan. Amma a wannan riwayar yana nuna cewar shanu aka samu, mutumin ya zo sai aka ce ga shanunka, fasuquha, ka kora abinka. Faƙala li, sai ya ce min, inna mali indaka farakun min uruzzin, ya ce ni na aikin da na maka mun yi yarjejeniya ne akan zaka bani daro guda na shinkafa, yaya zaka ce in kora shanu? Faƙultu lahu, na ce masa, i'mid ila tilkal baqar, kaga shanun can, je gare su, fa innaha min zalikal faraq, waɗannan shanu an same su ne ta dalilin wannan daro na shinkafan. Fasaqaha, sai ya kora shanun yayi tafiyarsa. Shine ya ce fa in kunta ta'lam, fa in kunta ta'lam, ya Allah in ka sani. Wannan kalma ba shakka bace, wannan kalmar ba shakka bace. Yana daga bayanin Al-Husayn bin Muhammad At-Tibi, yana cewa akwai tsarin balaga wanda malaman balaga suke cewa tajahulul arifi, tajahulul arifi, wato ya faɗa ne alama ana tafwid ilaihi wa riba ila Allah, yana miƙa al'amarinsa ga Allah, ya yarda da hukuncin Allah shi, amma yana tsoron zuciyarsa, saboda haka yasa yake cewa Allah in ka sani, in ka sani, anni fa'altu zalika min khashyatika, na yi haka ne saboda tsoronka, fa farrij anna, Allah ka buɗe mana. Wannan riwayar kenan. Sannan kuma akwai riwaya ta uku da ta zo a Sahih Bukhari, tana babu ijabati du'a man barra walidayhi, hadisi na 5974. Yace inni kuntu sta'jartu ajiran bi faraqin min uruzin, Mun yi yarjejeniya da wannan mutumi akan zai min aiki, zan bashi daro guda na shinkafa. Falamma qada amalahu, a lokacin da ya gama aikinsa, ƙala, sai ya ce, a'atini haqqi, ka bani hakkina. Fa'aratu alai, sai na ɗauko daro guda na shinkafa na ce gashi. Fatarakahu, sai ya bari, wa ragiba anhu, ya rena. To kaga yanzu magana ta fito a fili. Ashe ladar da aka yi yarjejeniya da shi da farko, an yi yarjejeniya da shi, da ya gama aikin aka kawo aka bashi, sai ya rena, sai ya tafiye shi. Falam azal azra'uhu, ni ko ban gushe ba, na dinga noman wannan wato shinkafar, hatta jama'tu minhu baqaran wa ra'iyaha, sai da na samu wato shanu da masu kiwon shanun. Faja'ani, sai gashi wata rana ya zo. Faƙala, sai ya ce, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tazlimni haqqi, kar ka cuce ni hakkina, ka bani hakkina. Kaga bayan shekaru kenan. Faƙultu lahu, sai na ce masa, izhab ila zalikal baqar wa ra'iha, ka je ga waɗancan shanu da masu kiwon shanun, duk naka ne. Faƙala, sai ya ce, ittaqillah, wani ka ji tsoron Allah, wala tahza'u bi, kada kai min izgilanci. Fakultu, sai na ce, inni la ahza'u bika, fa khudh dhalika al-baqara wa ra'iyaha, ka je ka ɗauki waɗannan shanu da masu kiwon shanu, duka naka ne, saboda masu kiwon shanun bayi ne. Waɗannan riwayoyi duka suna Sahihul Bukhari. Inda aka samu riwaya guda a cikin Sahihul Bukhari da ta zo da bayani wanda ya ɗan bambanta, ita ce riwayar da take babu idhashtara shay'an li ghairihi bi ghairi iznihi faradiya. Wannan babi ne da ke ƙarƙashin cinikayya. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan labari har yanzu, shine hadisi na 2102. Wannan riwayar ita ce ta zo da bayani da ya dan bambanta kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutumin ya ce, Allahumma in kunta ta'lam anni sta'jartu ajiran bi faraqin min zurra. Ya Allah, ka sani na taɓa samun wani lebura da na yi yarjejeniya da shi akan cewa zan ba shi daro guda na masara. Wannan riwayar kaga sai ta zo da kalmar masara, amma duk sauran riwayoyin shinkafa suke zuwa da shi. Fa'ataituhu, na bashi, wa aba an ya akuza, sai ya ki karɓa. Amma in ka dawo Sahihu Muslim, al-Imamu Muslim duka waɗannan riwayoyin ya ɗauki guda ne. Faja'ani faqala ittaqillah. Ana nan sai ga wannan mutumin ya dawo. Da ya zo sai ya ce, wani, ka kiyaye Allah, ka ji tsoron Allah, wala tazlimni haqqi, kar ka cuce ni hakkina. Qultu, sai na ce masa, izhab ila tilkal baqar wa ri'aha, ka je ka samu waɗannan shanu da masu kiwon, fa khuzha, ka ɗauka. Fa qala, sai ya ce, ittaqillaha wala tastahzi'u bi, ka ji tsoron Allah, kar ka yi wato kar ka zolaye ni. Fa qultu, sai na ce, inni la astahzi'u bika, ba zolaya nake maka ba. Khudh zalika albaqara wa ri'aha, ka ɗauki waɗannan shanu da masu kiwon shanun. Fa akhadha fa zahaba, ya karɓa yayi tafiyarsa. To waɗannan duka ƙarƙashin hadisin sahabin manzon Allah mutum guda kenan, shine Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda da mahaifinsa. Akwai bayanin da ya taho ta hadisin Anas bin Malik. A hadisin Anas, mutumin ya ce, ista'ajartu ajiran ala amalin ya'maluhu, na saka wani, mun yi jinga da shi akan zai mun wani aiki. Wa annahu atani yatlubu ajrahu zalika, ya gama aiki ya zo, da ya taho gare ni, wa ana gabuban, ni kuma raina ya ɓaci, fa zabartuhu, sai na daka martsawa. To kaga wannan ma ya daɗa fito da dalilin saɓani da aka samu. Sai na daka masa tsawa saboda ya ɓata min rai. Fantalaka wa taraka ajrahu, shi ko sai tafiya sai balladan. Yace fa jama'tuhu wa sammartuhu, ni kuwa na ɗauki wannan ladar aikinsa ɗin na dinga jujjuyawa, hatta kana minhu kullul mal, har sai da aka samu duk wani jinsi na dukiya. Kaga duk wani nau'in dukiya An samu daga ƙarƙashin wannan ladar aikin nasa. Thumma atani yatlubu ajrahu, sai gashi ya dawo yana neman ladansa. Fa a'taytuhu zalika kullahu, sai na bashi wannan ladan gaba ɗaya. Sai ya ce falau shi'itu, inda na ga dama, lam u'tihi illa al-ajra al-awwala, da ban bashi ba sai ladar farko kadai. Inda na ga dama, da ban bashi ba sai ladan nan da ya tafi ya bari. To sai ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ta dalilin wannan aiki da yi akan Allah ya cece su, ya buɗe musu wannan kogo da suke ciki. A hadisin Annu'man bin Bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani, ya ce kamar yadda hadisin ya zo a Sahih Bukhari, ba mutum ɗaya ba ne, wato ya saka mutane ne su masa aiki, mutanen suna da yawa. Zurra'an, manoma ne, ya kira manoma, yana da gona, ya ce ku zo ku min aiki. Wa kana fihim rajulun ya'malu bi amali rajulain, to amma a cikin su akwai wani mutum mai ƙoƙari, shi wannan mutumin aikin mutum biyu yayi. To kaga wannan duka babu shi a Sahih Bukhari, babu shi a Sahihu Muslim. Ya zo ta hadisin An-Nu'man bin Bashir, Allah ya kara masa yarda. Akwai wani mutum daga cikin su ya'malu bi amali rajulain, yana aiki na mutum biyu. Fa a'taituhu ajrahu kama a'taitu al-ujara, a lokacin da suka gama aiki sai na ba su lada daidai wa daida, dukkan su lada iri ɗaya, saboda ai sharaɗin da aka yi kenan. To shi kuma aikin da yayi aikin mutum biyu ne. Faƙala, sai ya ce a'malu amala rajulaini wa tu'tini ajra rajulin wahidin, in yi aikin mutum biyu sannan ka bar ladar mutum ɗaya. Fantalaka fagadiba, saboda haka sai tafiyarsa ya fusata. Wata raka ajrahu indi, sai ya bar wannan lada a wajena. To kaga mun samu dalilin ɓacin rai, ya yi aikin da ba a sa shi ba. Saboda haka da ya gama aiki aka ba shi lada wanda aka yi sharaɗi tun farko, wannan abin ya ɓata masa rai. To shine ya ce fa bazartuhu ala hidda, ni kuma sai na ware ladansa ɗin nan, na ware shi a gefe, na yi nomansa daban. Kaji kalmar da ya faɗa, bai haɗa gonarsa, bai saka wannan wato iri a gonarsa ba, sai ya ware ma wannan iri gona ta daban, gonarsa kuma daban. Shi yasa ya ce ala hiddati. Fa abu afa, wannan hatsi sai ya dinga ninninka, ana samun wato hatsi. Thumma bazartu fa abu afa, shekara ta zagayo na sake noma, aka samu amfani mai yawa. Hatta kasura ta'amu fa kana akdasan, sai da abinci ya haɗu aka samu fili guda wanda aka tara shi, ya zama an sa a rumbuna abinci mai yawan gaske. Fahtajar rajulu, ana nan sai wannan mutumin da buƙata ta same shi, fa'atani, sai gashi ya zo, yas'aluni ajrahu, yana neman ladar aikinsa. Faƙultu, sai na ce in talik ila tilka al-aqdas fa innaha ajruka, kaga filin nan duk abincin da ke wurin ta dalilin ladar aikinka ne. Faƙala, sai ya ce tukallimuni wa taskharu bi, wancan karo ka ɓata min rai, yanzu ma na taho maganar taka tana ɓata min rai, ya za ka faɗa min magana haka, kuma kana wato kana zolaya na kenan? Kala, sai ya ce ma askaru bika, bana zolayarka. Saboda haka sai tafiyarsa, fa akhadha, ya karɓi dukiya, bai bar komai ba. Ta akwai kuma riwayar da ta zo ta Annuman bin Bashir, mutumin ya ce lallai na taɓa aiki mai kyau a rayuwana, na saka wasu su min aiki. Faja'ani rajulun zata yaumin wasatan nahari, da na sa leburori su min aiki, sai ga wani mutum ya taho da tsakar rana, misali a ce 12, su waɗancan sun fara aiki tun da safe, shi wannan ya taho da tsakar rana. Fasta ajartuhu bi sharɗi ashabihi, sai na yi mai sharaɗi irin wanda na yi ma waɗancan. Fa'amila fi baqiyyati naharihi, saboda haka sai ya aiki daga 12 zuwa ƙarshen yini. Amma aikin da ya yi daga 12 zuwa ƙarshen yini ɗin nan, kama amila kullu rajulin minhum fi naharihi kulli, shi aikin da ya yi daga 12 zuwa faɗuwar rana yana daidai da aikin da sauran suka yi tun daga farkon yini har ƙarshensa. So kaga wannan mutum mai aiki ne sosai. Wannan riwayar ya ce fara'aitu fi zimam Allah unqisahu mimma sta'ajartu bihi ashabahu, sai na ga cewar mutumin nan tun da ya yi aiki irin nasu, Bai kamata in rage mai ladar shi ba. To sai na ɗauki kuɗi sai na raba musu duka daidai. Da ya raba musu, faƙala rajulun minhum, sai wani daga cikinsu ya ce, a ataita haza ma a ataita ni, yaya za ka ba wa mutumin nan ladan irin wanda ka bani, walam ya'mal illa nisfan nahari, alhali bai yi aikin komai ba sai na rabin yini. Qultu, ni kuma sai na ce, ya Abdullah, lam abkhaska shay'an min shartika, kafin ku fara aikin nan mun yi yarjejeniya, kuma ban rage komi ba, abinda muka yarjejeniya na baka gaba ɗaya. Wa inna ma huwa mali, wannan dukiya ta ce, ahkumu fihi ma shi'tu, abinda na ga dama shi zan yi. Saboda haka tunda asali sharadi da na yi da kai ban saba ba, baka dalilin da zaka tumi abinda na aikata da dukiya na. Fagadiba, shi kuma sai ya fusata, wata raka ajrahu, sai ya bar ladan. Kaga an sake samun bayani wanda ke nuna dalilin fusatarsa. Fa wada'tu haqqahu fi janib albayti, ni kuma yana tafiya sai na ware hakkinsa daban. Masha Allah, tsawon lokaci, summa marrat bi baqarun, yayi noma ya samu amfani, sai ga shanu za su wuce. Fashtaraitu fasila min albaqar, sai na sayi, ya sayi wato karama. Fa balagat ma sha Allah ta'ala, ana nan garke na ta haɗuwa. Famarrami ba'da hinin shaykhun da'ifun, ana nan sai ga wani tsoho tukub ya zo wurina. Kaga ya nuna an samu shekaru masu yawan gaske. Lokacin da ya zo, la a arifuhu, ba ma iya gane shi ba. Da ya zo sai ya ce, inna li indaka haqqan, ni fa ina da haƙƙi a wurinka, bawan Allah. Fa zakarahu, da ya faɗi hakkin, hatta araftuhu, sai na gane shi. Yana faɗa sai na gane ai wane shine muka samu matsala da shi. Fa qultu, sai na ce, iyyaka abgi, ai kai nake ta nema tsawon rayuwata. In ji wannan mai hakkin yake faɗa, ya ce kai nake ta nema, iyyaka abgi. Sai ya ce, haza haƙuka, wannan shine hakkin kaɗin nan da ka bari. Fa aradtuha alaihi jami'an, na nuna mar dukiyar gaba ɗayanta. Fa qala, sai ya ce, ya Abdullahi, ataskharu bi, shin zaka zolaya ta kake? Illam tasduq, illam tasaddaq alayya fa a'tini haqqi, in ba za ka ban sadaka ba aƙalla, in ba za ka ban sadaka ba aƙalla, to ka bani haƙƙi na mana. Bai yarda cewa wannan dukiyarsa ba ce. Sai na ce, haza haƙƙuka, duk dukiyar da ka gani ɗin nan haƙƙinka ne. Fa'aratuha alaihi jami'an, sai na nuna mar dukiyar gaba ɗayanta. Faƙala, sai ce ya kora wannan dukiya ya tafiyarsa. To sannan akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. A ta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya tabbatar da abin da ya zo cikin hadisin Annu'man bin Bashir, ya ce fa wafartuhu alaihi hatta sara min kulli mal, ya yi ta jujjuya wannan dukiya sai da aka samu nau'ukan dukiya da yawa a ƙarƙashinsa. Sun maja a ya tulubu ajrahu, ya taho yana neman ladansa. Na ce, khudh haza kullahu, ka ɗauki wannan dukiya gaba ɗayanta. Walau shi'tu lam u'tihi illa ajrahu, inda na ga dama da mu bashi komi ba sai ladar aikinsa ɗin nan wancan. To sannan akwai ta riwayar Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma kana li ujara ya'maluna amalan wahidan, na saka leburori su yi min aiki iri ɗaya, wa ya'khuduna ajran wahidan, su samu lada iri ɗaya. Wa inna ahadahum taraka ajrahu, ɗaya daga cikin su ya bar ladansa, wa za'ama annahu aksara ajran min ashabihi, abin da yasa bai karɓa ba saboda yana cewa yafi sauran aiki. Fa azaltu ajrahu min mali, wanda wannan kalma tana da kyau. Manzon Allah ya ce, mutumin sai ya ce, sai na ware wannan dukiyar, sai na ware ta. To ware dukiyar da yayi hatta kana malan wa ashiya'an, kaga ya nuna cewar bai hada dukiyar da nashi ba, ya ware wannan gefe guda. Fa atani ba'da maftaqara wa kabira, bayan talauci ya same shi kuma shekaru sun kama shi, sai gashi ya taho. Da ya zo sai ya ce, udhakkiruka Allah ta'ala fi ajri, ina tunatar da kai Allah game da ladar aikina. Fa inni ahwaju ma kuntu, yanzu na fi ko da yaushe buƙatar wannan ladan, shi yasa na zo. Fa tala'tu bihi fawqa baitin li, sai na ce zo mu hau wannan gida. Sai da suka hau saman wani gida.
Fa'araituhu ma anma Allah ta'ala lahu min ajrihi min al-mal. Saboda yawan dukiyan ba za a iya hangenta ana ƙasa ba, sai da aka hau saman gida. Ya hau da shi saman gida ya nuna mar, sai ya nuna masa da hannu ya ce, haza laka wa haza laka wa haza laka, kaga wannan naka ne, wancan naka ne, wancan naka ne. To kaga wannan ya nuna cewa dukiyar ta kai inda ta kai ta wajen yawa. Ya ce masa, kuntu uriduka ala aqall min haza masaban alayya, ni abin da ne muka bani abu ne kankani na ladar aiki na. Sai ni kuma na ce masa, ajal kunta turiduni ala aqalli min hadha fa balani Allah ta'ala bihi hatta balaga ma tara. Abinda ka nemi in baka kaɗan ne, amma wannan abin shine Allah ya taimaka aka yi ta jujjuyawa har ya zama dukiya mai yawa haka. Fa dafa'tuhu ilai, sai ya bashi wannan dukiya. To sannan akwai riwaya ta Abdullah bin Abi Aufa har yanzu da yake cewa a wannan riwayar leburorin da aka sa su aiki ya faɗi yawan abin da zai ba su. Ya harusu kullu rajulin minhum bi nisfi dirhamin, huɗa ne za su yi, idan sun yi huɗa za a baka rabin sulan azurfa. Falamma faragu a ataituhum ujurahum, lokacin da suka gama huɗa sai na ba mu kowa ladarsa. Faqala ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya ce, wallahi laqad amiltu amala isnai, ni aikin mutum biyu na yi, wallahi la akhudhu illa dirhaman, don haka ni ba zan karɓi rabin sule ba, sai dai a bani sule ɗaya. Fa zahaba, saboda haka sai ya tafiyarsa, wa taraka ma fi yadi, ya bar abin da ke tare da ni. Ni kuma daga wannan lokaci Allah ya taimaka min, fa akhraja Allahu azza wa jalla min dhalika rizqan kasira, na dinga juya wannan dukiyar rabin sulan, na ta jujjuya shi har Allah ya fitar da dukiya mai yawa akai. Fa ja'a sahibun nisfi dirhamin, sai ga mai hakkinsa na rabin sule ya dawo. Fa aradahu, yana buƙatarsa. Fa dafa'tu ilaihi 10,000 dirhamin, sai na bashi sulan azurfa 10,000. Kaga a wannan riwaya kenan. Sannan akwai riwayar Uqbatu bin Amir har yanzu, ya ce kuntu fi ganamin ar'aha, ina kiwon awakai. Wannan shine mutum na ƙarshe. Wannan riwayar ita ce bata inganta ba. Yace ni mai kiwo ne, ina kiwon awakai. Fa hadarati salatu, lokacin sallah yayi, fa qumtu usalli, sai na tsaya ina sallah. Ina cikin sallah, fa ja'a dhi'bu fa zahaba fa dakhala al-ganama, sai ga kirkeci ya zo, a ce dabba mai farauta ta shigo cikin awakansa, yana gani. Fakaritu an aqta salati, amma duk da haka sai na ki katse wannan sallah, na ta ci gaba da sallah na. Fa sabartu hatta faraktu min salati, na yi haƙuri har na gama sallata, shine ya tawassuli da wannan. To wannan ita ce riwayar da bata inganta ba gaba ɗaya, don Ibn Hajar ya yi magana a kanta a littafin Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 590. Wannan riwayar ita ce ta zo da bayani daban, ya ce falau kana isnaduhu qawiyan lahumila ala ta'addudil qissa, da dai isnadin wannan hadisi ya inganta, to babu shakka da ya nuna cewa labarin ba ɗaya ba ne, an samu labarin akai akai. To a taƙaice wannan shine bayanin mutum na ƙarshe wanda ya yi tawassuli da halin kirki, kuma Allah Maɗaukaki ya cece su akan halin da suke ciki. Za mu dubi ilimin da wannan labari yake ɗauke da shi kamar guda bakwai har yanzu, insha Allah. Ilimi na farko, malamai sun ce wannan labari yana tabbatar mana babu laifi ka yi kyauta ga wanda ka sa shi aiki. Jawazul hibati ila al'amil, ba wani yama wanda ka sa aiki kyauta bala, kai ka sa mutum ya maka aiki, kun yi yarjejeniya, sai ka bashi, ka ƙara masa wani abu a kai. Domin in ka dubi hadisan da muka karanta, daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'amila fi baqiyati naharihi kama amila kullu rajulin minhu fi naharihi kullihi. Ya sa mutane su masa aiki, wasu sun fara aikin tun da safe, wani ya taho daga 12 ya fara aikin, amma sai ya ba su ladan iri ɗaya. Kaga ya kyautata mishi kenan.
Ya kyautata ma wannan mutumin saboda ƙoƙarin da ya yi, ya yi aiki irin na waɗancan. Wannan shi yake nuna cewar babu laifi don mutum ya yi kyauta, ya kyautata ma wanda yake masa aiki. Misali, kun yarjejeniya da wani akan ga wani aikin da zai maka, dama kun riga kun sa tsada, kun yi tsada ga abin da za ka bashi. To amma daga baya saboda ka yaba ma aikinsa sai ka ƙara mishi wani abu, wannan halal ne. Abin da ya faru kenan, wanda shi ya tunzura ɗaya daga cikin leburorin ya bar ladansa ya tafiye shi. Shi kuma yana cewa ai dukiya ta ce, ina da damar in yi abin da na ga dama, ina da damar in kyauta da ita ga wanda na so, kai baka da ikon hana ni. Yarjejeniyar da muka yi da kai ban rage maka komi ba. Yana cewa faƙala rajulun minhum a ataita haza ma a ataitani, don me ka ba wani irin abin da ka bani? Walam ya'mal illa nisfan nahari, alhali bai yi wani aiki ba sai na rabin yini, ni kuma na yi aikin wuni gaba ɗayansa. Sai ya ba shi amsa da cewa ya Abdullahi, lam abkhaska shay'an min ajrika, ban rage komi na ladar aikinka ba, wa inna ma huwa mali, wannan dukiya ta ce, ahkumu fihi ma shi'tu, ina da damar in hukunta abin da na so. Wannan shi ya nuna cewar babu laifi don mutum ya kyautata ma leburan da ke masa aiki. Akwai ma hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma at'amta khadimaka fa huwa laka sadaqa. Misali, ka sa mutane su yi maka aiki, musamman kamar gida, ka kira wasu suna maka aiki, lokacin abinci yayi, bai kamata a dafa abinci iyalanka ne kawai za su ci ba. Idan an dafa abincin sai ka ba su suma. Manzon Allah ya ce abincin da ka ciyar da mai hidima, wannan abincin shi ma sadaka ne gare ka. Kaga ai idan ka bashi abinci kamar ka ƙara mar akan ladan aikinsa ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitawa da wannan, wanda wannan shi yake nuna yana da kyau a samu kyautatawa a tsakanin mai dukiya da kuma wanda yake masa aiki. Wannan yana Sahihu Targhib, hadisi na 955. Sannan ilimi na biyu da muke samu game da wannan labari, idan muka dubi riwayoyin gaba ɗayansu, domin da mun taƙaita ga riwayar Abdullahi bin Umar ba za mu samu waɗannan ba, amma tattaro riwayoyin shi ya ba mu fahimtar wasu abubuwa da suka tabbata na ilimi. Abu na biyu shine wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙarin mayar da hakki, wajibi ne. Na farko, ta yaya? Idan mun dubi riwayar Sayyidina Ali bin Abi Talib, mutumin nan ya ce a lokacin da leburan nan ya bar hakkinsa ya yi tafiyar shi, kalmar da ya faɗa ya ce fa'azaltu ajrahu min mali, fa'azaltu ajrahu min mali, sai na ware ladarsa daga dukiyata. To kaga kenan idan akwai dukiyar wani a hannunka, kar ka yadda ka haɗa ta da naka. Wannan shine abin da yake tabbatar da mu, yake tabbatar mana a wannan labari. Kar ka yadda ka haɗa dukiyar wani da naka, musamman hakkinsa. Ya ce fa'azaltu ajrahu, sai na ware ladar aikinsa, min mali, daga dukiyata. Sannan abu na biyu a ƙarƙashin haka, idan da hali ka rubuta wasiya. Idan akwai hakkin wani a tare da kai, ka bar wasiya. Za ka iya fahimtar haka ta labarin da mutum yake bayarwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da muka karanta, hadisin Sayyiduna Ali. Famarra bi ba'da hinin shaykhun da'ifun. Manzon Allah ya ce, mutumin yana ba da labari, ya ce bayan wani lokaci sai ga tsoho mai rauni gajiyayye ya taho gare ni. La a arifuhu, ban iya gane shi ba saboda daɗewar lokaci. Faƙala, sai ya ce inna li indaka haqqan, lallai akwai wani hakki na aurinka, in ji wannan tsohon. Fa zakarahu, da ya faɗa, hatta araftu, sai na gane shi. Ina ganewa sai na ce iyaka abugi, ai kai nake ta nema. Ashe kaga tsawon shekarun nan mutum bai samu nutsuwa ba. Me dalili? Saboda akwai hakkin wani a tare da shi, hakkin wani yana tare da shi. Kaga yake cewa kai nake ta nema. Kuma shi hakki kamar da muka sani dole sai an mayar. Ko da yake wannan leburan ba shi da halin kirki, amma dai hakkinsa yana nan a hannun mutumin, dole ne ya mai da wannan hakki komai daɗewa. Abinda za ka lura, za ka ga akwai mutumin da sana'arsa ɗinki ne, tela ne.
Mutane suna kawo ɗinki, wani idan ya kawo ɗinki in ya tafi ba zai dawo ba, sai a yi shekaru ka rasa me ya faru, mutuwa ya yi, ɓata ne, sai Allah. To haka nan kuma za ka samu kamar mutumin da yake aiki na haya, mutumin da ke aiki kamar na safara, za ka ga wani ya shiga motarka ko ya hau abin hawanka, ya bar canji, ya yi tafiyarsa. Ai bai ce maka ya kyautar ba, ya ce ya manta canjin, ya manta canjin, ya yi tafiyarsa. Wani ma zai ɗauke ka a babur ya kai ka, idan kun tafi sai ka ciro kuɗin ka bashi, sai ya yi fushi ya ce shi kuɗinsa ya fi haka. Kamar yadda ya faru a wannan labari da muka karanta. An riga an sani wannan unguwa ₦100 ne ake bayarwa idan an kai mutum, amma da ya kai ka, ka ɗauko 100 ka bashi, sai ya ce ni ba zan karɓa ba, kuɗi na 200 ne. Ka ce a'a, to ai wannan shi ake biya, sai ya juya ya buga mashin ɗinsa ya tafi shi. Idan ya tafi, kar ka ɗauka wannan kuɗin ya zama naka, har yanzu hakki ne a kanka. Shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu da wannan hadisi. Mutumin nan ya ce sai na ware dukiyarsa gefe. Wato kenan ba za ka bar wannan, yana da kyau inda hali a rubuta. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yana cikin al-ahadisul qudusiyya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allahu salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama. Akwai mutane guda uku wanda ni ne mai jayayya da su a ranar tashin kiyama. Allah ka saba ma ciki. Wannan alhadisul qudusi, manzon Allah ya ce Allah ya ce akwai wasu mutane guda uku ni ne mai jayayya da su a ranar kiyama. Manzon Allah ya ce rajulun u'uta bi thumma gadara, mutum ne aka bashi saboda ni amma sai ya saba alkawari. Kuma wannan shine abin da ke faruwa a zamaninmu, musamman ga 'yan siyasa. Za ka samu mutum ya ɗauki alkawari, wani ma sai ya rantse, zai ya riƙe alƙur'ani, wa halafa alaihi billah, na rantse da Allah zan yi gaskiya, thumma naqabahu, sai ya warware. Duk mutumin da ya karɓi alkawari da sunan Allah ya saba ma wannan alkawari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni ne abokin jayayya sa filin hisabi. Saboda ai rantsuwar kayi ne da Allah, ka rantse da Allah kamar da kafiri zai rantse da Bible, kai ka rantse da Alkur'ani cewa za ka yi gaskiya, za ka riƙe amana, amma ashe yaudara ce a zuciyarka, ba tunaninka za ka tsaye da wannan amanar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ni ne mai jayayya da shi a filin hisabi. Na biyu fa, rajulun ba a hurran fa akala samanahu, mutumin da ya kama mai yanci da ƙarfin tsiya ya sayar da shi ya ci kuɗin. Kana iya ƙaddara shi a kidnapping a yanzu. Mutum ne mai yanci a kama shi a yi cinikinsa a ba da kuɗi kuma a ci ana ganin an ci halal. Allah ya ce idan an tashi a lahira ba da waɗancan za a yi jayayya ba, Allah da kansa shi zai yi jayayya da wannan. Kaga kenan wanda aka cuce shi ta wannan hanya ya samu babban kariya. Idan akwai lauya a ranar kiyama to Allah shine wanda zai tsaya a madadinsa, wanda Allah da kansa shi ya faɗa. Sai mutum na uku, manzon Allah ya ce wa rajulun ista'jara ajiran, mutumin da ya sa lebura ya masa aiki, fastawfa minhu, ya cika aikinsa. Kaji abin da Annabi ya faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka saka lebura ya maka aiki kuma ya cika aikinsa, walam yu'tihi ajrahu, bai bashi ladan ba. Kaga ko da yake ya bari ya tafi, baka dai bashi ba. Kaga wannan hakkin yana nan. Kuma wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu ismi man ba'a hurran, hadisi na 2227. Saboda haka idan akwai hakkin mutum a kanka, wannan hakkin kar ka ɗauka ya zama halal gare ka. Wallahi wannan hakki sai Allah ya karɓe shi a filin hisabi. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Don haka yasa malamai suke cewa babu laifi don ka ba da sadaka, ka ɗauki wannan ka ba da sadakan shi. Kamar misali, tela ya bar kaya, an bar maka kaya, ka nemi mutumin ka rasa, sai ka ba da sadakan kayan. To amma wannan sadaka da ka bayar, wannan yana fatawar lajina, ya zo a mujallar na 14 shafi na 70. Alwajibu fi misli hadhihi alhal albahthu an sahibil haqqi. Wajibi shine kai ta neman mai hakkin. Kaga matakin farko kenan. Idan akwai hakkin wani a gurinka, kai ta neman sa.
Misali, idan aka ce wani mai haya da babur ya ɗauke ka ya sauke, ya yi fushi ya tafiyarsa, ai akwai ƙungiyarsu. Saboda haka sai ka nemi shugabansu, kamar bayani, akwai wani mai kama da kaza da kaza, har za a gano shi. Matakin farko shine neman mutumin. Don haka yasa cikin wannan labarin, a lokacin da wannan tsoho ya fito sai ya ce masa, iyaka abugi, ai kai nake ta nema. Ashe kaga matakin farko ya kamata ka neme shi. To idan ka neme shi, wa bima annaka la ta'rifu makana amalihi wala iqamatihi, baka san wurin aikinsa ba, baka san gidan zamansa ba, fa innaka tatasaddaqu bi hadhihi dananir bin niyyati an sahibiha. Sai ka ɗauki wannan kuɗin sai ka bayar sadaka, niyyarka sadakar Allah ya ba da lada ga wancan mutumin, maimakon kuɗin da zai karɓa yaki karɓa, to yanzu Allah ya bashi lada a madadin wannan kuɗin. To amma idan ana nan sai irin abin da ya faru cikin labarin nan ya faru. Misali, tela wani ya kawo masa aiki, mutumin da ya kawo aikin bai dawo ba. Bayan shekara 10 ka ɗauki wannan kyalle kai sadaka. Bayan sadaka da shi sai ga mutumin ya zo ya ce, ka tuna shekaru 10 da suka wuce na kawo ɗinki. Fa in ja'a ilaika yawman yatlubu haqqahu, sai ka ce, ah to ai bayan shekara 10 da na ga baka sai na ba da sadaka. Sai ce, to ai ni bana buƙatar sadaka, ni kyalle na zaka ba. To kar ka ɗauka wannan sadakar kuma ta yi inganta. A'a, babu. Fa in aqarrahu, in ya yarda na yi sadaka da kyallanka, sai ce to na yarda, alhamdulillah, to ladan ya tabbata gare shi. Wa illa, in ku bai yarda ba, fadfa ilaihi haqqahu, dole sai ka bashi wannan kyallan nashi. Wa yakunu sawabu ma tasaddaqta bihi laka, saboda ka ladar kuma sai Allah ya mayar gare ka. Wato hikimar ba da sadakan, saboda idan an tashi a lahira za a mai da hakkoki wanda annabi ya tabbatar, la tu'adduna al-huquqa, dole sai kun ba da hakkoki waɗanda suke tsakani. To idan an zo ina hakkin wani, sai ka ce eh Allah na ba da sadakan, sai a ce eh ga ladan, sai a ɗauka sai a bashi. To kaga kenan wannan hakkin bai cutar da kai ba a ranar tashin kiyama. Wa yakunu sawabu ma tasaddaqta bihi laka. Man kana indahu malun li ahadin wa huwa la ya'rifuhu, idan ya zama akwai dukiyar wani a hannunka baka san inda mutumin yake ba, wala yastati'u isalahu ilai, babu wata hanyar da zaka isar da wannan dukiya gare shi, bi ayi wasila, fa innahu yatasaddaqu bihi ala niyyati anna al-ajra li sahibihi, sai ka ba da sadakar wannan abin niyyarka Allah ya ɗauki ladan ya bama wancan. Fa in jaa aw man yanubu an warasatihi, idan ya zo ko aka samu wani daga cikin magadansa, wani ya taho yana buƙatar wannan, da fa'ahu ilai, sai ka bashi. Wa yakunu ajru sadaqa lil mutasaddiq, saboda haka ladar sadaka sai ta koma ga wanda ya ba da sadaka. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, jawazu hifzil ajri ila rujuihi. Wannan hadisin yana karantar da mu idan mutum ya maka aiki akan sharaɗin wata lada, kana iya aje ladan yanda take komai yawan shekaru, in ya zo ka bashi abinsa. Ai abin da ya faɗa kenan, ya ce da na ga dama, walau shi'tu lam u'tihi illa ajrahu. Ya ce inda na ga dama da ba zan bashi ba sai ladan nan, ba ya yi fushi ya tafi ba. To idan ₦100 ne sai in aje ₦100, ya sa ta a wata lalita ya rubuta ₦100 leburawa ne, rana kaza ga wata kaza, shi kenan sai aje. Ko bayan shekara 100 ne ya zo sai ɗauka ya bashi, in ma an canza kuɗi kuma ruwan shi. To abu na huɗu, wa amma ba'da tamwil, to idan kuma ka riga ka jujjuya dukiyar fa, kamar yadda ya faru a cikin wannan labari, misali mutum ya maka aiki ya tafi ya bar ladarsa, sai kai ta jujjuya wannan ladar har dai aka samu dukiya mai yawa. Shin idan ya zo kana da zaɓin hana shi? Baka da zaɓi. Idan har ka sarrafa dukiyar, idan ya taho to baka da zaɓi sai ka gaya masa wannan dukiya. Ai in ka lura da bayaninsa ya ce haza haƙƙuka, wannan hakkinka ne, fa'arattuha alaihi jami'an, Na nuna mar dukiyar gaba ɗayanta. A wata riwayar kuma ya ce fatala'tu bihi fawqa baitin li, sai da na sa muka hau saman wani gidana ni da shi. Fa araituhu ma an mallahu lahu ta'ala lahu min ajrihi min almal, na nuna mar dukiyar da ta hayayyafa ta dalilin ladar aikinsa. Wal mashiyati fil ga'it, yana cewa ga dabbobi a sararin, wato sarari a fili ko ta ina ka duba. Fa qultu lahu, sai na ce masa haza laka wa haza laka wa haza laka. Kaga ya nuna nashi ne. Ashe idan har ka riga ka jujjuya wannan dukiya, to idan mai ita ya dawo ba naka ba ne. Da za ka aje ta yadda take, in ya zo ka bashi baka yi laifi ba, ai laifinsa ne da ya bar dukiyar a wurinka. Amma idan ka juya dukiyar, to dole ka bashi. Wato akwai ƙa'ida, ƙa'idar ita ce man udiya malan fattajara bihi, duk wanda aka bashi ajiyar dukiya sai yayi kasuwanci da wannan dukiya, faribhuhu wa asluhu limalikihi, da ribar da aka samu da asalin dukiyar ta asalin mai dukiyar ne, ba taka ba. Don haka idan aka baka ajiyar dukiya sai ka ɗauki wannan dukiya ka kama kasuwanci, kai ka ɗauka cewa wannan dukiyar da kake juyawa, wato mai mallaka ta asalin dukiyar ita ce nashi, amma ribar naka ne, ba haka ba ne. Da asalin dukiyar da ribar da ake samu duk ba naka ba ne. Shine abin da hadisi nake karanta da mu. Wannan ya zo cikin bayanin Bin Baz a cikin Fatawa Islamiyya, yana farkon mujallar na 3, yana shafi na 7. Fa'iza tasarrafta fiha bi gairi iznihi, idan ka sarrafa dukiyar wani babu izininsa, fa'alaika an tastasmihahu, idan ya bayyana sai ka ce wani ina neman ka yafe min. Fa in samiha laka, in ya ce na yafe, to ribar taka ce, sai ka bashi asalin dukiyar shi. Wa illa fa a'tihi ribha malihi, idan ya ce ban yafe ba, to da uwar kuɗin da ribar dun nashi ne. A wistalih ma'ahu ala nisfi aw ghairihi. Ko kuwa misali da kai amfani da dukiyar ajiya ka dinga jujjuya wannan dukiya sai dukiyar ta haihu. Kamar misali wani ya baka ajiyar dukiya miliyan 1, bai sani ba, sai ka kama kasuwanci da wannan miliyan 1. Wannan miliyan 1 sai ta haifar da miliyan 9, kaga kuɗi ya zama miliyan 10. To idan mai asalin miliyan 1 ya taho, ba za ka ɗauki miliyan 1 ka bashi ba. In kai haka ka ci haramu. Abinda za ka yi, za ka ce masa miliyan 1 da ka bani na yi kasuwanci da shi, ban nemi izinin ka ba, kuma wannan miliyan 1 ya samar da miliyan 9, yanzu kuɗin nan miliyan 10 ne. In ka yafe min, ɗauki 9 in baka 1, wanda zai yi wuya ya yafe. In baka yafe ba, shine Bin Baz ya ce to sai a yi sulhu, to ka yafe min miliyan 5, kai kuma sai ka ɗauki 5, ko kuma an nisfi au gairihi, ko kuma wani sashi. Wannan ta sashin ajiya kenan. To haka nan kuma ta sashin wakilci, kamar shi wannan mutumin abin da ya faru da shi, ana aje shi a babin ajiya, saboda ai mutumin ya yi masa aiki da ya kawo kuɗi ya bashi, sai ya ƙi karɓa, sai ya tafiye shi. Kaga wannan ladar tana nan a matsayin ajiya, saboda haka yana babi na ajiya. Don haka idan har mutum ya sarrafa ajiya, to wannan hukunci yana hawa kansa. To kamar kuma wakilci fa, misali wakilci, don za ka samu akwai mutumin da zai ɗauki yaro ya sa shi a shago. Idan ya ɗauki yaro ya sa shi a shago, a nan ba ajiya ba ne, wakilci ne. Ya wakilta yaron ya riƙa sai da kaya a madadin shi. Ko kuma da ka samu mutum ne shugaban ma'aikata, shugaban kamfani, saboda haka akwai leburori a ƙarƙashinsa. Da aka zo 25 ga wata, sai aka sa albashinsu miliyan 100, sai ya ɗauki wannan miliyan 100 sai ya aje a banki, bai ba su ba, sai da wannan kuɗi ya hayayyafa. Saboda haka tana yiwa ma a shiga wani wata suna ta kukan babu albashi, alhali shi ya danne. Ko kuma ya ɗauki wannan kuɗin ya sa shi a hannun jari a wani kamfani, musamman a yanzu tun da hanyoyin wato shigar da hannun jari suna da yawa.
Saboda haka sai ya samu riba kusan ta miliyan 10. Sannan sai ya ɗauki wannan miliyan 100 ya rabar ma leburori da suke ƙarƙashinsa. Wannan miliyan 10 da ya ci haramun ne. Dalili, saboda a matsayin shi na wakili ne. Wakili ba shi da iko ya taɓa dukiyar wanda ya wakilta shi illa bi iznihi, sai da izininsa. Me dalili? Saboda umumu adillati tahrimi malil mar'il muslim illa an tibi nafsin minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne a taɓa dukiyar musulmi sai idan akwai daɗin ransa. Idan har babu daɗin ran musulmi, idan aka taɓa dukiyarsa to an yi haramun. Don haka idan mutum yana wakilci, dole ne ya tabbata bai taɓa dukiyar wani ba. Za ka samu akwai wanda yaron shago da yawa suna iya suna tambayoyi. Za ka samu an ce masa wannan kaya ₦1000 za ka sai da shi. Saboda haka da wani ya zo saya sai ya ɗora 500, sai ya sai da kayan 1,500, sai ya cire 500 sa, sai ya ajiye wa ainihin mai shago 1,000nsa. Shi yana ganin halal yake ci, bai san haramun ba ne. Haramun ne. Ai kai wakili ne, wakili ba shi da iko ya sarrafa dukiyar wanda ya wakilta shi sai da izininsa, ba shi da iko. Don haka yanda ya zo a fatawar lajina, mujallar na 14, shafin 273, yajibu alal muslim as-sidqu fil mu'amala. Asali wajibi ne ga musulmi ya zama mai gaskiya ta wajen mu'amalarsa. Wajibi ne musulmi ya zama mai gaskiya ta mu'amalarsa. Wala yajuzu lahu al-kazib, ba daidai ba ne musulmi ya zama mai ƙarya a mu'amalar da yake ta hanyar samun abincinsa. Wa akhdhi amwalin nasu bi ghairi haqqin, ya zama mutum yana taɓa dukiyar mutane babu haƙƙi. Wa min zalika man wakalahu akhuhu fi shira'i shay'in lahu. Misali shine kana da wani ɗan uwa sai ya ce wane je ka sayo min abu kaza. La yajuzu lahu an ya'khudha minhu ziyada ala saman alladhi ishtara bihi. Ba shi da ikon ya samu wani ƙari akan farashin da aka yi. Don zaka samu wanda aka ba shi sako yana tafiya sai ya je ya yi ciniki, sai ya ce to ina neman sauƙi, dama abin ana sai da shi 1,000 ne, ya ce to na maka sauƙi. Idan ya mai sauƙi sai ya sauke 200. Saboda haka sai ya kawo kayan. Shi wanda ya aike shi ya ɗauka kayan 1,000 ne, ashe an samu sauƙin 200, shi wancan ya soke. Wannan 200n wuta ce. Allah shi kare mu. Kama la yajuzu lilladhi ba'a alaihi an yaktuba fil fatura samanan ghayra haqiqi. Wanda nan ma yana faruwa, da ka samu mutum yana tuka motar kamfani, kaga nan ma wakili ne. Saboda haka idan ya zo zai sha mai a gidan mai, sai su ɗura masa mai na 1,000, sai ya ba da receipt ya ce ku rubuta 5,000. Wannan a fili yana faruwa a ƙasar nan, kowa ya sani. Shi yana ganin abin da ya ci ɗin nan halal ne kuma wuta ce. Mu muna mantawa, shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala bai manta ba. Allah bai mantuwa. Saboda haka abu ne wanda yake rubuce. Fa yadfa'u ziyadatan ala al-qima al-haqiqiyya ya'khudhu biha al-wakil. Sau da yawa zaka samu idan an tafi kasuwa za a sai kaya, shi wanda ma zai maka aikin, misali idan kana da ma'aikaci kamar kafinta, sai ka ce kai mu je kasuwan nan tare. Da kuka je kasuwa tare, sai aka ce wannan ƙofar kuɗinta kaza, wannan zinc ɗin kuɗinsa kaza. Shi mai sai da kayan ya riga ya sani, ya riga ya sani, musamman a irin wannan zamani. Saboda haka shi kafintan naka akwai kaso da za a cire a kuɗinka ko da baka so ba. Don haka cinikin da ake yi da kai, ba kana ganin ka zo da kafinta ba, ai baka tsira ba. Cinikin da za a yi akwai kuɗin kafintan da za a cire a jiki, kuma kafintan nan musulmi ne. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Allah ka kyauta al'amuranmu. Akwai hadisin Urwatu bin Abil Ja'di al-Bariqi, wanda ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma babu halin mu karanta, lokaci yayi. Sai wani juma'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu karasa ilimin da ake samu ƙarƙashin wannan hadisi kafin mu ci gaba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.